الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, wanda muka saba gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, sharhin Muhammad Salih Al-Fauzan. Malam ya fara da mas'ala ta farko, ya ce du'aul awliya'i was salihin, shafi na 18. Du'aul awliya'i was salihin. المسألة الأولى: إنهم يتعبدون بإشراك الصالحين في دعاء الله وعبادته، يريدون شفاعتهم عند الله لظنهم أن الله يحب ذلك وأن الصالحين يحبونه، كما قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. قال يتي دعاء الأولياء والصالحين، كيران وليي. كلمة أولياء جمع ta waliyun, an gane? Suna kiran waliyai, wasalihin da kuma salihan bayi. Kalman du'a tana iya ɗaukan addu'a. In suna da buƙata sai su dinga, maimakon su nemi bukatansu wurin Allah, sai su koma suna neman ta a wurin wasu bayi wayanda suke ganin su waliyai ne ko kuma su salihan bayi ne, sai su koma suna roƙonsu maimakon Allah. Sannan kalman du'a yana iya ɗaukan bauta kanshi, an gane? Shi kanshi bauta, kowane irin nau'i na bauta shi ma addu'a ne, an fahimta? Saboda haka duka ya shiga ciki. Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku in kun roƙe ni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suke girman kai game da roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna ma kaskantattu. An gane? Mun ga ya ci kira farko ya ce ku roƙe ni, ku yi addu'a duk akan buƙatunku zan ansa muku, ku yi addu'a. Ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni. Sai daga ƙarshe ya ce masu yin girman kai su bar game da ibada na, bauta min. Kenan wannan yana nuna mana cewa ibadan sai Allah ya kira ta bauta daga ƙarshen ayan, don ya nuna maka shi ma wani yanki ne na bauta. Duk sanda kake ka tsaya cikin dare kana roƙon Ubangiji, da kai da wanda yake sallah ɗaya kuke, bauta kuke yi dukanku, an gane? Kuma kowa yana da lada. Shine wani sha'ir yake cewa, ko in ce nazim, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Shi Allah yana yi fushi da bawa idan bawan ya bar roƙon shi, sai Allah ya fushi da kai, dan kaman ka daina wani yanki ne na bautan Allah ka daina yi. Amma shi ɗan adam sanda kake roƙon shi lokacin yake fushi da kai. Duk sanda kake roƙon jama'a dukiya, abin hannunsu, to za su dinga ƙin ganin ka. Haka je ka yi sallama a ce alhaji baya nan, kuma yana nan yana ganin ka ta CCTV, amma ba zai ce aje a ce baya nan. Amma shi Allah sanda kake roƙon shi lokacin yake ƙara son ka, yana kuma maraba da kai, saboda abin wurin Allah baya ƙarewa. Da Allah zai biya buƙatun bayan shi gaba ɗayansu, to abin da ke wurin shi ba zai ƙare ba, an fahimta? Amma shi ɗan adam kullum yana roƙon, yana tsoron ƙarewa, ya san abin da ke hannun shi na iya ƙarewa, an gane? To kalmar du'a yana iya ɗaukan bautan Allah kowane iri, sannan kuma yana iya ɗaukan shi roƙo ɗin, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kan wata buƙata taka. Almas'alatul ula, mala ya ce mas'ala ta farko cikin mas'alolin jahiliya.
Innahum yata'abbaduna bi ishraki salihin, lalle su suna yin bauta ko ta hanyar haɗa Allah da salihan bayi, an gane? Suna shirka da salihan bayi fi du'a illahi, wurin kiran Allah, an gane, wurin biyan bukatansu, wa ibadatihi, da kuma wurin bauta ma Allah. Bautan ma ba za su ma Allah kai tsaye ba, sai su ma wasu bayi. In kuma wani buƙata ya same su, suna son wani abu ko wata bala'i ta faɗo musu, suna so Allah ya ɗauke musu ita, ba su kira shi Allah kai tsaye ba, sai dai su kama kafa da wasu bayin Allah, su je su roƙe su. Kun ga duka dai bautan ne, amma duk sun karkace kwan su nufi Allah da ita, sai suka nufi bawan Allah da shi. An gane? Lizannihim yuriduna shafa'atahum, suna neman wai ceto na wa'annan bayin, salihan bayin, inda Allah, a wurin Allah, cewa su bayin Allah nan sun samu sun shiga aljanna sai su cece su suma. An gane? Lizannihim anna Allah yuhibbu dhalik, kuma su a zatan su wai Allah ma yana son haka ne. Wa anna salihina yuhibbunahu, su ma salihan bayin su ma suna so a bauta musu. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su kafirai mushrikan suna bauta ma wanda yake ba koma bayan Allah, kuma ma la yadurruhum, wanda bai iya cutar da su, ba zai iya kaddara musu wani cuta ba, wala yanfa'uhum, kuma ba zai iya amfanar da su wani abu ba. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah, kuma sai suna cewa wai wa'annan da muke bauta mawa su ne wa'anda za su cece mu a wurin Allah. Sun kama kafa da su kenan a wurin Allah, su su cece su. An fahimta? Da'ufa talibu wal matlub, haka ne? Da mai neman da wanda ake nema wurin shi ai gaba ɗaya sun masu rauni ne. Shi ma ba zai iya makan shi komai ba sai abin da Allah ya mai. Ayyukan shi na ƙwarai shi ma su za su kuɓutar da shi da yanda ya tsarkake Allah da bauta a ranar kiyama. An fahimci wannan? To su kun ji irin nasu tunanin. Kuma hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa ita al'umma da za ta haɗu domin ta amfanar da kai wani abu guda ɗaya wanda Allah bai baka shi ba, bai kaddara maka shi ba, to ba za su iya baka ba sai abin da Allah ya maka na ni'ima. Kuma in Allah ya ma wani abu, duniya ta taru gaba ɗaya su ce suna so su ƙwaci, ba zai ƙwatu ba, saboda Allah ya riga ya baka kawai. An fahimta? To su abin da suke gani, maimakon su roƙa wurin Allah kawai kai tsaye, to sai suna ganin bari su bi wata shortcut. An fahimta? Kun san shi ɗan adam kullum yana ya fi believing akan abin da yake gani. Ai bayan Allah nan da suke bauta ma suna ganin su ai ko, amma sun taɓa ganin Ubangiji? Ba su taɓa gani ba. To ya suna ga bari su kasu kamun na hannu, a sakin na hannu kai, kamun na guje. Maimakon su ce bari sai ranar lahira Allah musu sakayya, a tun a duniya su kama waɗanda sun je kiyama za su sun san su tun a duniya. An fahimta? Wani tunani ne nasu. Shi kuma ɗan adam dama yawanci yakan ɓace idan ya bi hankalin shi, in kuma ya bi nassi zai dace. An gane wannan? Allah ya turo mana nassi mai aiki da shi ne, amma in ka ce za ka hukuntar da hankalinka ka aje nassi gefe, to ba za ka yi abin da ya kamata ba. Allah yana cewa wallazina takhadhu min dunihi awliya, lalle waɗanda suka riƙi wasu koma bayan Allah, waɗanda suke awliya suka riƙe su a matsayin masoyi, masoya. Ma na'buduhum, wace musu suke ma na'buduhum, in an tambaye su me yasa kuka bar Allah kuke bauta ma waɗannan bayin, sai su ce ma na'buduhum, mu ba muna bauta musu ba ne dan wani abu, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusantar da mu kusa da Ubangiji, ma'ana su kai su gaban Ubangiji. An fahimta? Su samu shiga, su ma su shigar da su wurin Ubangiji. An fahimta? Wa hadhihi a'zamu mas'alatin khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, fa ata bil ikhlasi wa akhbara annahu dinullahi alladhi arsala bihi jami'ar rusul wa annahu la yuqbalu min al a'mali illa al khalis. Wa hadhihi a'zamu mas'alatin, mala ya ce wannan ita ce mafi girman mas'ala, khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba ma mutanen jahiliya a kanta. An fahimta? Mutanen jahiliya mafi yawansu sun yarda cewa Allah ke ruwa, Allah ke rayawa, Allah ke kashewa, Allah ke mi, amma inda rikici yake, wa za a bauta mawa, wa za a roƙa in masifa ta taso, in ana neman wani abu, wa za a roƙa ya ba da?
An gane? To a nan ne sai su bauɗe, kowa ya kama nashi, wannan ya kama sa, wannan ya kama rana, wannan ya kama kaza. Suna tunanin wa'annan abubuwan ba sa laifi. Kun taɓa ganin dutse ya yi laifi? Ai dutse shi bai laifi, bai motsi balle ya saba ma Ubangiji ko? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ko? Walakin la tafqahuna tasbiha. Haka ne? Ba wani abu a doron ƙasa an ka cire ɗan adam da aljani face shi yana tsarkake Ubangiji ne, cikin tasbihi yake. Mu ne 'yan adam da aljanin ba ma ji kawai, ba mu iya fahimta. To saboda haka suna ganin in ka zo ka bauta ma rana, ita rana ta fi ka daraja wurin Allah, saboda ita ba ta saba ma Allah, kullum umarnin shi kawai take bi. To in ko haka ne, za ta iya kai ka gaban Ubangiji ta nema maka ceto. Wani kuma ya kama akuya, wani ya kama abubuwa da yawa, kowa da irin nashi. Suna tunanin wa'annan abubuwan saboda ba sa saba ma Allah, to za su kai su gaban Ubangiji su nema musu abin da suke so na aljanna. An fahimta? To wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce mas'ala babba wacce ya saba ma mutanen jahiliya a kanta. Fa'ata bil ikhlasi, shi sai ya saba musu, ya zo da tsarkake Allah da bauta, a bauta ma Allah kuma shi kadai. Wa akhbara annahu dinullah, kuma ya labarta cewa wannan haka din shine kawai bautan Ubangiji. In dai zaka bauta ma Allah wani ɓangare, sannan ka bauta ma wasu waliyai a wani ɓangare, to ba a kiran shi bauta. Ma'anan ana zaune lafiya haka nan sai a bauta ma Allah, amma in wani lalura ya taso sai a je gun wasu waliyai. An gane? Ko kuma ana buƙatan wani abu sai a je gun wasu waliyai, amma ana zaune lafiya sai a ce komai a koma ga Allah. Rana ta bullo an san Allah ne ke bullo da ita kaza, to me amfanin sanin wannan ba za a bauta mai ba? Wa akhbara annahu dinullahi alladhi arsala bihi jami'ar rusul. Annabi ya ba da labarin cewa wannan tsarkake Allah da bautan shi kaɗai ne addinin da Allah ya aiko dukkan manzanni da shi. Wa annahu la yuqbalu min al-a'mali illa al-khalis, kuma ba a karɓan wani aiki, ba wani aiki da Allah zai karɓa a matsayin bauta sai wanda aka tsarkake shi, aka yi ikhlasi, ba a yi shirka ba. Wa akhbara anna man fa'ala mastahsanu faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Kuma annabi ya ba mu labarin cewa duk wanda ya aikata abin da su mutanen jahiliya nan suke ganin shi mai kyau ne, suka ga kyawun shi na shirka kenan, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta ma wannan aljanna. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. An gane? Wa ma'wahu an-nar, kuma makoman shi wuta. Wa hadhihi hiya al-mas'alatu allati tafarraqa an-nasu min ajliha bayna mu'minin wa kafirin. Wannan ita ce mas'ala wacce mutane suka rabu, aka samu kafiri aka samu mumini saboda ita. Ita ta raba tsakanin musulmi da kafiri. An fahimta? Wa inda hawa qa'atil adawa, kuma a nan ne gaba ya faru. An gane? Za a raba gari tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wali ajliha shuri'al jihad, saboda ita kuma Allah ya shar'anta jihadi, cewa a yaƙi kafirai waɗanda ba musulmai ba har sai sun miƙa wuya sun musulunta, sun shigo sun daina shirka da Allah. An fahimta? Sannan za a ƙyale su. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Allah yana ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarni wa qatiluhum, lalle ku yaƙe su, su waɗanda ba musulmai ba, hatta la takuna fitnatun, har ta yanda zai zamo ba wani fitina a bayan ƙasa, shine shirka. Alfitna ana ashirku. Wa yakuna ad-dinu lillah, kulluhu lillah, kuma addini gaba ɗaya ya zamo na Allah ne, ma'ana da'a ya zama na Ubangiji ne gaba ɗaya. An gane? Addinu a nan bi ma'ana at-ta'a, ya zama ana da'a ne kawai ga umarnin Ubangiji, ba wani shirka da ake yi. Ash-sharhu, malam ya ce sharhi. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci aljani da mutum ba illa liya'budun, sai dan su bauta min. Wannan al din na cikin al jinna da kuma al insa istigraqiyya ne, tana nufin dukkan dan adam, kowaye shi, basarake ne da talaka da mai kuɗi, duka gaba ɗayansu Allah bai kawo su duniya ba sai dan su bauta mai. An fahimta? Haka aljanu.
Malaman tauhidi suna cewa wannan ita ce hikmatullahi ta'ala ash-shar'iyya fi khalqil jinni wal insi. Ita ce hikima na shari'a wanda Allah ya halicci aljani da mutum. An fahimta? Wannan ita ce hikima da Allah ya sa ya yi halittan ɗan adam don su zo duniya kuma su bauta mai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Allah ya ce innal abrara kuma yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aka yi ta bayyana ni'imomin da idan mutum ya miƙa wuya ya bauta ma Allah shi kaɗai, ya yi abin da Allah ya halitto shi saboda wannan, to zai shiga aljanna daga ƙarshe. Wanda kuma ya saba ma Ubangiji, ya kangare ma manzannin da Allah ya turo, to wannan ya ɗauki bautan Allah ya ba wani, to shi kuma ranar kiyama zai zama ya shiga wuta, bai da rabo. An fahimci wannan? To wannan ita ce hikima na shari'ar musulunci da yasa aka yi halittar ɗan adam. Ba wani abin da ya wuce wannan. An fahimci wannan? Saboda haka ya zamto duk abin da zaka nema a duniya kana neman shi ne don ka bauta ma Ubangiji, don ka rayu ka iya riƙe ranka ka bauta ma Ubangiji. An fahimta? Kar ka zo duniya ka shantake kuma ka koma duniyan kawai ita ce gayanka. Ma'ana duk abin da kake kallo abin duniya kawai kake kallo, baka tuna ya za ka yi ka cika wannan abin da Allah ya halicce ka saboda shi, ya za ka yi ka tsira ranar kiyama a gaban Ubangiji. Allah ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma ni'imomin nan da Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, duk an maka su, ka ji ka gani ka yi, duk kana da iko. Sai kuma ranar kiyama a wayi gari baka ba Allah nashi hakkin ba duk wannan gatan da Ubangiji ya maka. To wacce irin hikima ce ita kuma kauniya? Akwai wata aya da take cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Walidhalika khalaqahum. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, laja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya mutane gaba ɗaya su zama al'umma ɗaya ba wani saɓani, kowa musulmi ne. Wala yazaluna mukhtalifin. Sai Ubangiji ya ce amma ka sani ba za fa su gushe ba ‘'yan adam, ‘ya'yan adam suna saɓani, a samu mumini a samu kafiri, samu musulmi a samu kishiyan musulmi. An gane? Za su yi ta saɓani, dole su saɓa. An gane? Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai dai waɗanda Allah ya musu rahama sai su wanzu cikin musuluncin. An gane? Zama su saɓa ma addinin ba. Allah ya ce kuma ikhtilaf ɗin nan walidhalika khalaqahum, domin saɓanin ma Allah ya halicce su. Walidhalika khalaqahum, domin saɓanin Allah ya halicce su. Can an ce liya'budun, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haka ne? Nan kuma an ce walidhalika khalaqahum. An fahimta? Allah ya kawo mu duniya, bai yi alkawarin za mu zama al'umma ɗaya ba, dole a samu musulmi a samu wanda ba musulmi ba. Amma kuma Allah ya ce daga ƙarshe za mu yi ta saɓa wannan. Allah bai alkawarin za mu tsaya a tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya ba, kuma don haka ya kawo mu. An fahimta? To abin wasu za su ga kamar akwai abin nan a tsakanin ayoyin guda biyu ko? To wancan ayan tana nufin shi in Allah ya so mutane za su iya zama gaba ɗaya iri ɗaya, ba wanda zai fanɗare ma faɗin Ubangiji. An fahimta? To amma ku lura, idan mutane suka zama muminai gaba ɗaya, suwaye za a sa a wuta, suwaye za a sa a aljanna kuma? Kuna ganin za a samu kuma wanda zai zama ɗan wuta kenan? Ba zai yiwu ba ko? Kuma Allah ya riga ya alkawari sai ya cika me la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. To wannan shine dalilin da Allah ya sa ya kawo ɗan adam, ya zama ɗan adam shi ya fi dacewa da duniya, da mutum aljani da ɗan adam ba su suka fi dacewa da zaman duniya. Saboda zaman duniya in ka shigo za a baka ɗan adam da aljani, Allah ya bashi mashi'a. Mashi'an shine za ka iya kafircewa, za ka iya kuma bin Allah, za ka iya kauce ma shari'an Ubangiji, za ka kuma iya mata da'a. Da irin mala'iku aka kawo waɗanda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, Hikiman halittan wuta da aljanna da Allah ya yi, ya halicci wuta ya halicci aljanna, to hikiman zai cika kuwa? Za a rasa fasinjojin da za su je wuta, haka ne? Sai dai na aljanna kawai, ko ba haka ba ne? To wannan wata hikima ce wanda dalilin haka Allah ya ga ba wani halittan da ya dace ya zo duniya sai wane? Sai aljani da wa? Da mutum. Saboda mutum yana da Allah ya riga ya mai mashi'a, in ya ga dama ya yi da'a, in ya ga dama ya yi kishiyan da'a. Amma Allah ya yi alkawari wanda ya bi shi ya yi mai da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mai fa zai je wuta. An fahimci wannan? Saboda haka in ka faɗo ka tsinci kanka a duniya, abin da ya zama wajibi kai a gare ka, kar ka ɗauka tunda an ce walidhalika khalaqahum, to ai ko ka saba ba kai laifi ba, amma Allah ya faɗi kuma makoma wanda ya saba shine zai je wuta, ko wanda kuma ya bi abin da Ubangiji ya ce bai saban ba fa, shi kuma ina za shi? Aljanna. Kun ga wannan abu ne wanda ba za ka ɗauke shi abin aiki ba, kamar wannan abu ne kauni wanda Allah ya riga ya kaddara, ba yan adam ba su isa su guje ma wannan abun ba, cewa za a samu saɓanin nan. Ba kuma an ce ka yi aiki da shi ba ne a duniya ya zama hujjanka cewa ai ni ba laifi ba ne na saɓan ma, ai Allah ya ce don haka na zo duniya. A'a, in an ce abu shari'a to wanda za ka yi aiki da shi, an fahimta? Abin da aka ce kuma kaddara ne kauniya, wannan kasanta ne ta yi maka amfani a babi na kaddaran, an fahimta? Amma kar ka zo kana amfani da ita a wurin ibadanka da sauran wasu abubuwa. Allah ya sa mun gane. Fal ibadatu haqqun lillahi jalla wa ala. Ita addu'a ko bauta haƙƙi ne na Allah jalla wa ala mai girma da ɗaukaka. La yajuzu an yu'bada ma'ahu gairuhu, bai halatta a bauta ma wani tare da Allah, ka'inan man kana, kowaye wannan. Fal jahiliya akasu hadha al'amra, su mutanen jahiliya sai suka juya wannan al'amarin sama ya koma ƙasa. An fahimci wannan? Fataraku ibadatallahi allati khuliqu min ajliha, sai suka bar bautan Allah wanda aka halicce su saboda ita. Wa abadu ghairallahi jalla wa ala, suka bauta ma wani Allah madaukakin sarki. Min al-asnami, daga cikin abubuwan da suka bauta ma akwai gumaka, jam'i ne na sanam, wal ashjari, da bishiyoyi, jam'i ne na shajaratun, shine mufrad, shajarun jam'i, ashjarun jam'ul jam'i. An fahimta? Wal ahjar, sannan kuma da duwar wasu suka bauta mawa, shi ma jam'i ne na hajarun dutse, ahjar duwatsu. Wal jin, wasu kuma suka bauta ma aljanu. Wal mala'ika, wasu kuma suka bauta ma jinsin mala'iku, an gane? Wal auliya, wasu suka bauta ma wasu waliyai, an gane? Wal salihin, wasu kuma suka bauta ma salihan bayi. Fa sarafu al ibadata li ghairi llahi azza wa jal, sai suka juya bauta na Allah, suka juya ta zuwa ga wani Allah. Faminhum man la ya'budu Allah aslan, daga cikin su akwai wanda kwata-kwata ma shi bai ma bauta ma Allah, bai san bautan Allah ba. Wa humul kuffar, sune kafirai, minal malahida wad dahriya, na mulhidai waɗanda suka ƙetare iyaka, wad dahriya, da kuma masu bautan su zamani kawai suka sani, an gane? Nature kawai suke bauta mawa. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar, kawai time ne ke kashe su kawai, ba wai wani Allah ba. An fahimci wannan? Akwai masu wannan tunanin. Wa minhum man ya'budu Allah wa ya'budu ma'ahu ghayrahu, a cikin su kuma akwai wanda yake bauta ma Allah kuma yake bauta ma wani Allah tare da Allah. An fahimci wannan? Wal hukmu wahidun, malam ya ce amma hukuncin fa guda ɗaya ne, duk ɗaya ne, da wanda ya bauta ma Allah wani ɓangare, ya bauta ma kuma shaidanu a wani ɓangaren, ya yi shirka ta wani ɓangare, da kuma wanda kwata-kwata shirkan yake yi, duka sunansu kafirai. Fallazi ya'budu ma Allahi ghayrahu kallazi la ya'budu Allah aslan, wanda ke bauta ma Allah tare da wani, an gane? To kaman wanda bai bauta ma Allah ne dama tun asali. Li'anna ibadatahu batila, domin shi ma bautan shi batacciya ce tunda ya hada ta da wani. Za mu iya gane wannan a fili akan suratu al-kafirun ko? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sababun nuzul ɗinta, kafirai da suka sun yi annabi ya daina da awan da yake, suka zo suka same shi a samu fahimtar juna, a yi maja. Suka ce a dinga bauta ma gumakansu shekara ɗaya, in wata shekaran ta zagayo sai a koma a yi bautan Bautan Allah kuma. Za mu bauta ma Ubangijinka ya Muhammad shekara ɗaya. In wata shekaran ta zagayo sai mu haɗu gaba ɗaya kuma a je a bauta ma gumakanmu mu ma. Kun fahimta? Da suka ji wahala kenan. Sai manzan Allah a take Allah ya aiko mai da wannan suran. Mala'ika Jibril ya saukar da ita, aka ce ƙul, ka ce musu ya ayyuhal kafirun, ya ku kafiran nan, la a'budu ma ta'budun, ba zan taɓa bauta ma abin da kuke bauta mawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, ko kuma ba za ku bauta ma abin da nake bauta mawa ba. To me yasa su ba su ce za su yi bautan Allah ba ne? Sun ce ko? Ai sun ce manzan Allah za su bauta ma ubangijin shi shekara ɗaya, su je su a haɗu a bauta ma nasu. Amma da Allah ya tashi sai ya ce su ma ka ce musu ba za su taɓa bauta ma abin da kake bauta mawa ba, bayan sun yadda za su yi bautan. Shine malamai suka ce ai abin da suka kira bauta ai ba bauta ba ne, ko bauta ne? Shi Allah bai ɗauke shi bauta ba, tunda sun ce me shekara ɗaya a bauta ma Allah, shekara ɗaya kuma a yi shirka da Allah. Kun ji wannan? To shine dalilin da yasa Allah ya ce wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Kawai ku riƙe addinin ku, in riƙe nawa. An fahimta? Duk bautan da aka haɗa shi da wani Allah, to duk iya girman shi, duk iya yawan shi kuma ɓatacce ne kawai. An fahimta? Shine mala ya ce wallahu la yarda bi shirki, Allah bai yadda da shirka. Wa aidan la budda an yakuna al'amalu muwafiqan lima shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala. Bugu da ƙari, dole ne aiki ya zamto ya dace da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta. An gane? Ko Allahn kamawa, to ka yi shi yanda ya ce a yi mai. In ba ka yi shi yanda ya shar'anta ba kuma za a juyar maka da kayanka, ba a so. Allahu la yaqbalu al-amala alladhi fihi bid'atun. Allah bai karɓan wani aikin da a cikin shi akwai bid'a, abin da ba shi ya ce ka yi ba. An gane? Ka ƙara ko ka rage ko wani abu makamancin wannan. Kama la yaqbalu al-amala alladhi fihi shirkun, kama yanda bai karɓan aikin da akwai shirka a ciki. Fa a'zamu umuril jahiliyyati ash-shirku billahi azza wa jal. Mafi girman al'amura na jahiliya su shine shirka da Allah. An gane? Suna ma Allah shirka. Wal ibtida, sai kuma bid'a, su yi ta ƙirƙiro wasu abubuwa wanda Allah da manzo ba su san da shi ba. An fahimta? Sai su kawo cikin addinin su. Wa bada'a shaykhu rahimahullah bi hadhihi al-mas'ala li'annaha akhtaru masail al-jahiliya. Mala ya ce Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara da wannan mas'ala ce saboda ita tafi hadari a cikin mas'aloli na jahiliya. Wa li'annaha hiya al-mas'alatu allati bada'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi inkariha. Kuma ita ce mas'alan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara inkarinta. An fahimta? Da ya zo a kanta ya fara da'awa. A bar shirka a zo a bauta ma Allah shi kaɗai. Wa da'watun nasi ila tarkiha, kuma ita ya fara kiran mutane a barta shirka kenan. Far rasulu sallallahu alaihi wasallam awwala ma bada'a, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya fara yi, ka gairihi minar rusul, kaman ma sauran manzanni duk farkon abin da suka fara bil amri bi ikhlasil ibadati lillahi azza wa jal, sun fara ne da yin umarni da tsarkake Allah mai tsarki da ɗaukaka a wurin bauta. An fahimta? Wa tarki ibadati ma siwahu, da kuma barin bauta ma duk abin da ba Allah ba. Hadhihi fatihatu da'watir rusul, wannan shine farko na da'awan dukkanin manzanni. In sun zo da wannan suke budewa, shine mabudin. Li'anna hadhihi huwa al-asasu alladhi yubna alaihi ghayruhu, don wannan shine tubali wanda ake gina duk wani da'awa akan shi. Duk da'awan da ba a fara ta da tauhidi ya zauna ba, to da'awa ce wanda kasanta kawai fafa lolo ne. An fahimta? Ba za ta kai ga abin da ake so ba. Shine za ka zo kana ba mabiyanka umarni suna noƙewa. Wanda tauhidi bai zauna mai ba, bai san darajar Allah da manzo ba, kuna ga zai je ya ba da ran shi wurin jihadi? Ka fara tura musu san Allah da manzo da kuma tsarkake su, su ba kowanne haƙƙinsu. An fahimta? Kar a ɗau haƙƙin Allah a ba bayi ko a ba manzo. Kar a ɗau haƙƙin manzo, biyayyen da ake ma manzo, a dinga ma wasu waliyai. An fahimta? In aka yi wannan aka san darajar Allah da manzo, aka ba su haƙƙinsu, to daga nan shine su ake ba da umarnin jihadin. Jihadin umarnin waye? Ba Allah ne da manzo ba? To idan ya zamto mota bata injinta bai haɗu ba, a gama haɗa motan ba, kana ga zai yi wuta tashi? Ba inda za ta je. An fahimta?
TV ba remote ba komai, zaka iya abin nan ya tashi ya kunnu? Ai ba zai kunnu ba. To shi ma ɗan adam in ba tauhidi, to duk wani aiki ba zai samu ma ƙarfin yin shi ba, ko ya yi ɓatacce ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce irin wannan ayyuka ne da aka haɗa shi da shirka, za a zo da shi ranar kiyama ka gan shi da yawa. Bayan an zo da shi, sai Allah ya ce sai a mai da shi kaman ƙura ne wanda aka watsa ta, cikin 'yan sekon za ka neme ta ka rasa. An fahimci wannan ko? Ya ce la fa'idata fa'iza fasada al'asasu fala fa'idata min al'umuri al'ukhra. Idan har gimshiki, tubali ya zamo ya lalace, to ba wani fa'ida na sauran al'amuran da za a zo ana ɗaurawa a kan shi. La fa'idata min salati wala min siyami wala min alhajji wala min sadaqati. Babu wani fa'ida ga sallan mutum, wala min siyami ko azumin shi, wala min alhajji ko hajjin shi, wala min sadaqat ko dukkan sadakan da yake yi, gina masallatai ne, taimakon marayu, duk bai da fa'ida. Wala min sa'iril ibadat, ko sauran dukkan bautan ma da yake ba su da wani fa'ida. Idza kana al-aslu fasidan, idan asalin ya zamo lalatacce. Me asalin? Shine tauhidi. Ya zama baka da tauhidi, wanda ya rasa tauhidi ya samu me kenan? Shirka kenan. An fahimta? Wa tauhidu ma'duman, ya zamo tauhidi an rasa shi. Fala fa'idata min al-a'mal al-ukhra, babu wani fa'ida na sauran ayyukan. Li'anna shirka yufsiduha wa yubtiluha, domin shirka gaba ɗaya yana ɓata su ne, yana condemning ɗinsu gaba ɗaya. An fahimta? Ya lalata su, ya ɓata su, sai ya zama ka tashi ba komai idan baka san tauhidinka ba. An fahimci wannan? To a nan kawai in muka tsaya muka lura da yadda abubuwa suke wakana, mutum nawa ne idan matsalolinsu ya taso, kowace irin matsala ce, ba sa dimfaran kowa sai Allah? An fahimta? Ba sa dimfaran kowa, a zuciyarsu suna ga ba mai iya biya musu wannan bukatan kuma sai Ubangiji. Akwai manyan al'amura da aka ga sun taso a ƙasa ko wani abu makamancin wannan, kamar a ce guguwan siyasa ko wani abu makamancin wannan. Kun ga abu ne wanda yake buƙatu na talaka ma, buƙata kuma na mai kuɗi, buƙata na mai mulki. Kowa a lokacin yana da wani buƙata a wurin Allah. Talaka ko banza za ka roƙi Allah ya baka shugaba na gari, ko haka ne? Shi kuma mai so ya yi mulkin ai ko banza zai roƙi Allah, an alkhairi ne Allah ka bani, in ba alkhairi ba ne Allah ka haɗa ni da abin da zai zama min alkhairi. Haka ne? Shi ma mai kuɗi ɗan kasuwa mai zai ta roƙon Allah, Allah canjin gwamnatin nan ya Allah ka sa ya zama man alkhairi ga kasuwanci na. Haka ne? To duk wayannan buƙatun kun ga ya kamata, waye kamata mu dimfara wurin wayannan? Balle kuma a ce mai takara yana son wata kujera misali, waye kamata ya bi? Ainihin ina zaton abin da ya dace ya yi in yana son tsira shine ya koma ga Allah, ko? Duk sanda ya tashi ya je da gudu sai ya je gun wani, kuma ya ƙudurce a ran shi wannan ɗin zai iya bashi kujera ko zai iya mai wani abu wanda ya kamata Allah zai roƙa, sai ya ɗauka ya kai ma wancan. Kuna ga yana da bambanci da mutanen jahiliyyar nan da muke magana? Ai ni ban ga wani bambancin su ba, kuma ba bambancin. An fahimta? Saboda wani zubin mu muna canza ma abu suna ne, sai kuma wai mu ɗauka cewa shikenan har a wurin Allah ma abun ya zama makabul, ya zama karɓaɓɓe. Yanzu misali in aka ce ma boka malami, shikenan ya tsira a wurin Allah? To kun taɓa jin bokan da yadda a ce mai boka? Wanda zai je gun boka, kun taɓa jin ya ce za ni gun boka? Sai dai ya ce ina da wani malami ko zan je wurin shi. Subhanallah. To dan an canza sunan sai kawai ya zama malami din? Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? To saboda haka wa'annan abubuwan da muke yi idan bukatunmu suka taso, kowane irin buƙata, wannan na faɗi abu ne wanda ya shafi kowa, amma kowa da irin wata buƙata nashi wacce ba wanda ya kamata wanda zai iya biyan ta sai wa? Sai Allah. To amma sai ka ga ya yadda Allah ya je ya kama wani, wannan wanin kuma sai ya mai da shi kaskantacce, ya kaskantar da shi, ya yi ta bashi umarnin da Allah da manzo ma ba su bashi ba, wanda akwai kaskanci gaya a ciki. An fahimta? To amma kuma mun yadda mu saboda kawai wai shi an sa mai roman baka. Yadda da realitin da ɗan adam yake shi ke kawo mai wannan, cewa shi duk abin da zai gani a ƙasa kawai yanzu yanzu. Wannan in zai roƙi Allah ai yana ganin kamar lalube a duhu yake yi, yana ganin ubangijin ne sanda yake roƙon shi.
Amma in ya je gun wani da sunan malami ko wani abu, ai zai gan shi ido da ido, kuma wannan zai ta ce ma in kai kaza an gama, in kai kaza an gama ko? To kawai wannan shi yake so, ai Allah ba zai ce mai kai kaza na gama ba, haka ne zai ji sanda yake addu'a. Amma kuma inda ya karanta ya san addinin shi, akwai sharuɗa na addu'o'i, haka ne, adab da ke sa Allah ya karɓi addu'a, kuma a ciki akwai yaƙini, ka samu yaƙini da Ubangiji. To amma idan ba karatun, baya kuma zuwa majalisin karatun, ko kuma ya hau kan doki na son zuciyan shi, to duk ba zai iya gane wa'annan abubuwan ba, zai je ya fada cikin halaka. Kuma fa mu sani fa, in an ce mutum ya shiga wuta saboda shirka, bai da ranan fita. Kun san komai aka sa mai date zai zo ko? To amma akwai wanda in ya shiga wuta shi bai da ranan fita, shine wanda ya sake dalilin shigan shi wuta wai shirka ne, to Allah ba zai taɓa yafe mai ba, kuma har abada shi ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu. Shi yasa ya zama haɗari ga mutane yanzu, rashin sanin tauhidi ya zama babban wani haɗari wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi. An fahimta? Wani yana cewa qulu liman yad'u siwa rahmani mutakhashi'an fi dhullati al-ubdani ya da'iyan ghayra al-ilahi ala ta'id inna ad-du'a ibadatu ar-rahmani anasita annaka abduhu wa faqiruhu wa du'a'uhu qad ja'a fil qur'ani Allahu aqrabu man da'awta li kurbatin wa huwa al-mujibu bila tawassut thani. Ko ya ce qulu liman yad'u siwa ar-rahmani, ku faɗa ma wanda yake roƙon wanda ba Allah ba, yake zuwa don biyan buƙatan shi zuwa ga wanda ba Ubangiji ba, mutakhashi'an, yana mai ƙasƙantar da kanshi, fi zullatil ubdani, cikin ƙasƙanci na bayi. An gane? Bawa ne zai ƙasƙanta ka, ka je wurin shi ka ƙanƙan da kan. Ku ga yadda ake ba mutane umarni a wurin bokaye malam. Mace da mijinta boka zai sa ta ta abin da in ka ji ma sai kanka ya buga ma. Biyayyan da suke ma bokaye ba sa ma mazansu na gida wanda Allah ya ce su ma biyayya. An fahimta? Shine ya ce to ka gaya ma wannan wanda yake kiran wanda ba Allah ba, yake neman biyan bukatan shi, kuma ya kaskantar da kanshi cikin kaskanci irin na wa'annan bayi da suke kaskantar da su. An gane? Mutakhashi'an fi dhullatil ubdani ya da'iyan ghairal ilahi, ya kai mai kira kake roƙon wanda ba Allah ba, alatta it, wai ba za ka tsawatu ba? Ka tsawatu mana, kama kanka faɗa. Inna du'a'a, ka sani lalle wannan roƙon da addu'an da kake gani neman biyan buƙata, ibadatur rahmani, bauta ne na Ubangiji. Za ka ɗauke ta ka kai ma wani Allah? Anasita annaka abduhu, ka manta cewa kai bawan shi ne, shi ya halicce ka, kai ne bawan shi. Wa faqiruhu, kai mai buƙata ne zuwa ga Allah. Kullum ba wanda bai da buƙata wurin Ubangiji. Hannun fashinka wa ke baka? Akwai minit ɗin da baka son numfashi? To ashe mu gaba ɗayan mu antumul fuqara'u ila Allah, ko? Allah yana cewa gaba ɗaya ku mutane, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila, masu buƙata ne wurin Allah ko da yaushe, cikin duk wani saƙon ɗinka. Shine anasita annaka abduhu wa faqiruhu, ya ce wa du'a'uhu qad ja'a fil qur'ani. Alhali roƙon Allah in buƙata ya taso maka ya zo cikin Qur'ani ko bai zo ba? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. An gane? Sai ya ce to Allahu aqrabu man da'awta li kurbatin, Allah shine mafi kusancin wanda ya kamata ka kira shi domin yaye maka wani damuwanka ko wata buƙata da kake so, na yalwan arziki ne, ƙarin albarkan iyali ne, meye, wa ya kamata ka kira? Kujera ne na siyasa kake so, wa ya kamata ka roƙa? Allah. An fahimta? Kar ka sake ka roƙa gun wani. Wa huwal mujibu, kuma shi Allah nan shi kaɗai ne mai iya amsa maka, bila tawassut thanin, ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ubangijin ba. Ka shiga cikin, ka bi dare kawai malam, ka yi ta runtuma salloli, kana salatin annabi, kana istighfari, kana roƙon Allah ya biya maka buƙatunka, Allah zai biya maka. Ya ce fa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni me qaribun, kuma ujibu da'wata da'i idza da'an, to falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. An fahimci wannan?
To abu ne mai sauƙi, amma wani sai ka ga ya narka ma wani ƙato miliyoyin kuɗi, kuma ƙaton na wani ko iya addu'an ma bai yi ba, tsaban zaƙin baki ne kawai. Mafiya yawan bokayen da suke cin kuɗin mutane wallahi ba su da ilimin komai, tsaban zaƙin baki ne a yi ta nuna maka wasu abubuwa wanda kai kanka in ka so za ka iya irin wayannan abubuwa, amma an wawaitar da tunanin mutum. An fahimta? Ya ƙyale Allah. Bayan Allah nan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. An fahimta? Ba fa wani wanda ya fi ka kusa da Ubangijinka. Addu'anka tun kan ka furta ta Allah ya santa. Kan ma ka faɗi buƙatanka Allah ne ya sani. An fahimci wannan? To saboda haka ya kamata mu dawo hankalinmu. An fahimta? Abubuwa ne irin waɗannan abubuwan duk su ne umurul jahiliya, wanda mu kuma kawai muna kau da kai ga kan muna ganin kamar sai an kira abu shirka shine ya zama shirka. An gane? Akwai wasu ayyuka da mu ba ma yadda mu kira su shirka, kuma shirka ne. Kuma irin waɗannan su ne za su kai mutum su baro. Ai gumma abin da ka san sunan shi don ka guje shi. An fahimta? Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi gaggawa na yin ayyukan alkhairi, yake gaya masahabbai, domin akwai wasu fitinu da za su zo yanda kuka san wani yanki na dare mai tsananin duhu. An fahimta? Sai manzo Allah ya ce mutum zai wayi gari a lokacin wa'annan fitintunun musulmi mumini, amma kan yamma ya zama kafiri. Sannan mutum zai yi yammaci musulmi, kan gari ya waye ya zama kafiri. An fahimta? Sai annabi ya ce kawai yana sai da lahiran shi da ɗan wani abu ɗan kaɗan na duniya, sai ya faɗi wata kalma ta shirka malam. An gane? Wani wai dan ya samu duniya fa, dan ya samu kuɗi, sai ya ɓaro wata kalma ta shirka sai ya faɗe ta, kuma shi a san da ya faɗi bai ma san ya yi shirkan ba ma, kawai sai ya wuce. Kun gan baka san kayi laifin ba za ka tuba ma? To irin wannan da za ka ce mai ma wannan kalman taka ta shirka ce, ka dawo ka sake kalmar shahada kuma ka tuba ma Allah akan wannan aikin. Dan duk wanda ya yi ridda, abin da ya sa shi ya yi riddan nan shine kawai zai iya dawo da shi musulunci. An fahimta? Idan wani magana kai mummuna ga Allah ko ga manzo ko ga musulunci wanda za ta kai ka ga fita musulunci, to sai ka tuba akan wannan laifin ne sannan za ka dawo musuluncin. Kalmar shahadanka kawai ba ta dawo da kai ba. In dai wannan abin da ya fitar da kai yana nan tare da kai, to ba zai yiwu a sulhu ba. Kamar yadda malaman fiqh ne suke cewa in an raba aure saboda ciyarwa, misali shi talaka ne tubus bai da aikin yi, to me kuma zai sa ya dawo da matan? He? Me dalilin da zai sa a ce a dawo mai da matan kuma ta dawo? Eh? Idan 'yan canji sun samu ko? Idan ya samu aiki, kun ga za a iya dawo mai da ita ko? Ko kai ne yakka ne bai ciyar maka da ita kwata-kwata, sai dai kai kake ɗaukar nauyin shi misali, bayan abin a wuyan shi, kaga ba za ka iya ba. Aka je aka raba aure, sai ya dawo kuma daga baya wai yana son ya mai da ita. Me za ka tambaya? Ah, to yaya yanzu harka ta buɗe ne? Ko ba haka ba? Tambayan da za ka mai kenan, ka samu aiki ne yanzu? Sai ya maka bayanan da ka gamsu za ka ce to a mai da auren. Shi yasa idan aka raba, alƙalai suka raba aure saboda ciyarwa, idan matan bata gama idda ba mijin ya samu kuɗi, to automatically kawai za a mayar mai da matan shi ne kawai, saboda abin da yasa aka raba ɗin ya kau. To musulunci ma idan ka fita kai ridda saboda wani abu, to abin nan da kai ya fitar da kai shi fa zai dawo da kai. Shi yasa za mu iya gane kuskuren masu cewa wai ya za a yi mai faɗin la ilaha illallah ka ce mai kuma ya fita daga musulunci, kullum sai ya faɗi la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah yana yin ta kuma yana zuwa yana yin wani aikin shirka. Kuna ganin ba aikin shirkan nan zai bari ba musuluncin shi ya tabbata? Ai shirkan nan zai bari sannan musuluncin shi ya zama tabbatacce. Sallan shi, wai wasu na mamaki wai mutum na sallah amma ya bar, a ce wai ya bar musulunci. Sosai kuwa za ka iya kana sallah, ƙila ma ka fi kowa shiga sahun gaba, ka fi kowa ba da zakka, in azumi ya zo ka fi kowa ƙoƙarin ciyar da masu azumi, amma kuma akwai ƙila wani shirka da kake ma Ubangiji wanda ya fitar da kai musulunci, wasu mutane ba su sani ba. To me zai sa musuluncin ka ya dawo? Sallah ne? Ai kana yi dama. Zakka ce? Kana badawa.
Wannan abin nan da ya fidda mutum, to shi zai dawo da shi. An fahimta? Saboda haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Kurakuran da muka yi kuma, ya Ubangiji, ka yafe mana. Duk mai nufin ƙasanmu da alkhairi, ya Allah, ka nuna mai alkhairi shi ma. Duk mai nufin ƙasanmu da sharri, ya Allah, ka mayar mai da sharrin shi a kan shi. Muna roƙonka, ya Allah, yalwan arziki da zaman lafiya a wannan ƙasa. Duk wani sharri, Allah, ka kawar mana da shi. Duk wani alkhairi, ya Allah, ka tunkuɗo mana shi cikin ƙasanmu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.